Wannan ta sa da aka yi maganar Ayyuba Sakhtiyani, idan aka yi maganar sa, sai malaman hadisi a zamanin sai Imam Malik su ce a daina maganar Ayyuba Sakhtiyani, wannan wani mutum ne fa wanda haddasa a hadisi ba ta da ƙarfi, mai raunin hadda ne. Amma Imam Malik ya ce da muka yi wata haɗuwa da shi a garin Makka, aka ce ga Ayyuba Sakhtiyani can, na je wajensa, ya ce sai na ji idan an kama sunan manzan Allah sai mu ga ya faɗi sumanni, sai mu ga ya shiga cikin wani hali. Shi ka'idarsa ba a kama sunan ma'aiki a gabansa. Ya ce daga ranar na ce Ayyuba Sakhtiyani ya zama malami na. Da haka a wajen Imamu Malik, mun riƙe wannan ka'ida, a wajen Imamu Malik daga cikin ka'idodin jarh wa ta'dil, daga cikin ka'idodi ya samu mutum mai girmama manzan Allah. Girmamawarka da sayyiduna Rasulullahi shine ma'aunin karɓa a wajen Imamu Malik.